Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato jama'a, ga wani labari muka samu yanzu yanzu nan. Wanda labari ne mai daɗi ga ƙasar Iran, sannan kuma labari ne mai tura barazana ga ƙasashen Turawa gaba ɗaya. Na cewa ƙasar Iran tana so ta fice daga cikin wannan accord na l'AIEA, wannan ƙungiyar mai kula da makamashin nukiliya. Iran tana so ta fice daga cikin wannan ƙungiyar, saboda Iran ta gane cewa ana cutar da ita, da wannan ƙungiyar ake haɗa kai ana cutar da ita. Kamar yadda aka rubuta shi. Ministère iranien des Affaires étrangères. Le retrait des traités sur la non-prolifération nucléaire est en discussion au Parlement. Wato idan Iran ta fice cikin wannan accord ɗin, babban ci gaba ne ga ƙasar Iran. Saboda Iran za ta iya zuwa ta ƙera makamin nukiliyanta da kuma ta sarrafa waɗansu makamai masu linzami ba tare da an mata zagon ƙasa ba. Saboda kun san cewa idan har tana cikin wannan accord a kowane lokaci, Iran ba za ta taɓa samun damar da za ta iya ƙirƙira makamin nukiliya, musamman makamin nukiliya wanda zai iya tafiya daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Amma tare da cire kanta cikin wannan accord ɗin, tunda su ita wannan ƙungiyar ta l'AIEA ba ta da lasisin da za ta je cikin gidajen nukiliya na ƙasar Iran domin ta yi bincike. Kenan haka zai ba ƙasar Iran dama ta ƙirƙira makaman nukiliyanta en terme civil ko kuma militaire. Wannan babbar dama ce ga ƙasar Iran. Irin shi ne ƙasar Korea ta yi amfani da shi har ta samu yau tana da makamman nukiliya na kanta. Idan har Iran ita ma ta yi amfani da haka, to tabbas za ta samu ta ƙirƙira makamin nukiliyanta, sannan kuma babu wata ƙasa wanda za ta yi yunƙurin cewa za ta kai ma ƙasar Iran hari. Wannan ƙarya ne. Eh, Allah ya taimaka ma ƙasar Iran, kuma Allah ya sa wannan labarin da gaske ne. Kuma na san da gaske ne, saboda ni sittin da nake samun labarai, duk abin da kuka na zo na gaya muku, to da gaske ne. Sai dai kun san mutum yake iya yin magana daga baya kuma ya sauya magana shi. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana, barkanmu da yau, ina muna fata alheri. Ministan nan dai na Najeriya da kun ka sani na harkar diflomasiya, wanda aka ce ma Yusuf Tuggar. Kun san lokacin da aka yi kudeta wannan mai albarka ta le 26 juillet 2023. Shi ne ya yi ta cika baki da cewa sai dai ta shirya tsaf, su yi ta taro kala-kala domin mi sai an hamɓarar da wannan mulkin da Allah ya kawo, mulki mai albarka na Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, domin a maida musu Bazoum. Yau ya yi démissionner. Ƙasar Nijar ƙasa ce mai albarka, mai cike da albarka, wanda duk wanda ya gura ma ƙasar Nijar, insha Allahu Allah zai yi mai abin da ya so ma Nijar. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, mu ci gaba da yi ma ƙasar mu fata na alheri. Yusuf Tuggar ya yi ta cika baki, babu irin barazanar da ba su yi ba, su yi ta taro kala-kala domin su dole sai an maida musu Bazoum, saboda Bazoum shi yake ma Turawa abin da suke so, saboda Bazoum shi yake biya musu yanda suke so. Sai Allah ya sa ƙasar Nijar da 'yan Nijar kullum addu'a su shine samun galaba, kuma kullum addu'a 'yan Nijar shine samun zaman lafiya da ci gaba da shugaban ƙasa mai daraja Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya zaka da shi a cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda 'yan Nijar muke hamdala ko da yaushe. Allah ya ja zamanin mai girma mai daraja Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da shi da gouvernement shi CNSP duka baki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Partagez cette vidéo au maximum. Insha Allah, la patrie ou la mort, nous vaincrons, insha Allah.
Assalamu alaikum jama'a. Wato wannan yaƙin da ake na ta gwabzawa, billahi lazi kowa sai ya ji a jikinsa. Kowa. Tun ana cikin wannan yaƙin kowa sai ya ji a jikinsa, bayan wannan yaƙin kuma ba a ma magana. Wato Iran ta kai hari a wani wurin da ake kira Emirat Global Aluminium. Nan ne Iran ta kai hari, sannan kuma aka ce wannan entreprise ta ji rauni sosai, kamar yadda aka rubuta. La plus grande usine d'aluminium des Émirats Arabes Unis, appelée Emirat Global Aluminium, a subi des dégâts importants, a déclaré l'entreprise. Wato wannan yaki an fice daga les cibles militaires, an dawo akan les cibles stratégiques et économiques. Jama'a, abin da ya faru da duniya a lokacin da corona ta wuce, ko kuma ce lokacin da corona ta zo, to wannan yaƙi Wallahi sai ya yi corona haɗari. Ai lokacin corona kowa ya ji a jikinsa ko? Kowa ya ji a jikinsa ko? To wallahi wannan yaƙin, billahi lazi sai ya yi corona haɗari. Amma mu da ku ne muna nan. Allah Ubangiji ya ba mu sauƙin rayuwa. Sannan kuma muna kira ga hukumominmu cikin ƙasar mu ta Niger. Akwai matasa gashi nan, ko da za a ɗauko su da ƙarfi ya sai a sa cikin harkar noma. Duk wani abun da ya zama to ɗan adam yana ci, a je a sa su su nome. Saboda a tanada muna abinci, a tanada muna man fetur, a tanada muna duk wani abun da muka san cewa ɗan adam zai yi amfani da shi. Wallahi a bar fita da abinci. Ba sai na gaya muku ba, hukumomin mu kun sani. Kun san abin da yake jiran duniya nan zuwa gaba. Kun sani. Allah Ubangiji ya taimaka duniya gaba ɗaya. Allah ya kawo mu ƙasar Iran. Allah Ubangiji ya ɗaga addinin musulunci sama. Ku ga mana ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan saƙo bidiyo ina son ya zo ga ɗan Lawwa. Wani bawan Allah da shike nishaɗantar da mutane, yana comédie ƙin shi. Wanda ni na ɗauke shi wannan bawan Allah mutum wanda ya ɗauko fasaha wadda zai samu kuɗi gare ta, mutum wanda ƙirƙiro fasaha wadda duniya za ta sanin shi kamar celebrity, wanda duk abubuwan da ga yana yi, yana yi don nishaɗi ne, baya zagi, baya cin zarafin mutane, yana yin abubuwa na ƙwarai. Wato ɗan Lawa, kuskuren ka guda ne, duk lokacin da wani zai zakwa shi maka gyara, to ka dibi profile ƙin shi, ka shiga cikin profile ƙin shi, ka shiga cikin kwantun shi, ka ga wannan mutum, wai mutumin na aƙida yake karewa ko addinin musulunci yake karewa. Kuskuren ka guda da yi maka nasiha sai ka shahe abin da ka yi, baka shiga cikin profile ƙin shi baka ga shi wane ne. Da ka shiga cikin kwantun shi, da yi maka nasiha kawai sai ka ce mai ka gode, ka bar bidiyon ka kawai. Wannan duk abin da yi ba ya yi shi da Allah ne ba, ya yi shi don neman trending ne. Kuma da ya yi shi da Allah, wallahi da ya zo shi wannan bidiyo da yi maka, amma da yake shi ɗan aƙida ne, ya kare aƙida shi, wanda wannan mutum mun ga har malumma ya yi maraddi kala-kala, waɗanda ba ya aƙida ta ba. Wallahi da ka ɗauko Kur'ani ɗan Lawwa, ka buɗe Kur'ani, ka jayo aya, ka fassara ta daidai ne yadda ka fassara ta, amma wallahi zai cewa kai ba kai daidai ba. A gare su duk wani mutum wanda ba aƙida su ba, shi ba musulmi ne ba. Ɗan Lawwa, shawara ta gare ka, in ka ga bidiyo na, duk abin da za ka yi, ka yi shi tsakaninka da Allah. Duk abin da za ka bari, ka bar shi tsakaninka da Allah. Mutum ba mai iya mai sai Allah. Waɗansu mun ɗauke su malumman TikTok, ba malumman Allah da annabi ba. Saboda shi malami magada annabawa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yi mutum cin huska gaban duniya. Yana jayo hankali ne a zo a shiga da addinin musulunci. To waɗannan mutane da gani 'yan sharing ne, kuma abin da nake kira gare ka da ma ka koma magana a kai ne. Dan idan kana magana a kai ne, za ka ƙara mai masoya ne, kuma za ka sa a san shi ne. Ka ƙyale shi kawai, abin da yi Allah yana madakata yana jiru. Duk abin da mutum za shi ya yi tsakani da Allah. Duk abin da mutum zai bari ya bari tsakani da Allah. Ɗan Lawwa, ina ma fata alheri. Du courage, ka ci gaba da abubuwan da ke yi. Bari biyan wasu mutane can dan nema aƙida su, su kare aƙida su. Ka yi abu tsakaninka da Allah. Duk abin da ga ya saba ma sunna, ya saba ma Alƙur'ani, ka bar shi. Wannan shine saƙona gare ka ɗan Lawwa, daga naka Abdul Shakwat. Ina maka fata alkhairi, ka ci gaba, Allah ya kama maka, Allah ya kama maka. Ka yi abu tsakaninka da Allah, ka raba kanka da malumman TikTok. Yanzu dai ka gani, wannan shine ya zama la première fois et la dernière fois gare ka. Ya zama na farko, ya zama na ƙarshe gare ka. Duk wanda zai zakkuwa baina jama'a she ma nasiha, wallahi ba malamin albarka ne ba. Malamin albarka zai kiran ka inbox ya aje malam ba ya maka nasiha. Duk muna samun irin wannan nasihohi. Idan mun kai kuskure, muna samun a yi muna nasiha, wani abin da kai kuskure, kuma sai mu bi wannan abu mu gyara abin da